أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki, wanda yake mai iko, mai komai, wato mai iko a kan komai, wanda kuma ya nufe mu da kawo wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, wanda wasu an yi bacci da su jiya ba su gani ba, kamar yadda jiya ya yi da na ga wani safe jiya ya rasu, jiya aka binne shi. Wanda aka ba mu labarin da shi kuma aka binne shi yau, da shi kuma jiya da dare. Dama Allah madaukakin sarki ya ce, wato, yakan ɗauki rayukan mutane cikin bacci. Allah.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah yana ɗaukar rayuka lokacin mutuwarsu. Idan mutum ya mutu sai ba abin da zai hana mutuwa. In girman mutum ya mutu ya komai matsayin shi, komai arzikin shi, komai talaucinsa, komai matsayinsa, komai mai lokaci ya kawai. Mutum baya wuce lokacin sa in yayi. Kuma ba a ƙara wa mutum lokaci in lokacin shi yayi. Da zai rage sauran awa ɗaya mutum ya mutu, kowace ƙasa za a kai shi a yi duba shi a mai treatment, ba zai wuce wannan awa ɗaya. Kowane na likitoci za su duba shi ba zai wuce awa ɗaya. Kamar yadda kun ga ba ku manta ba, a abin da ya faru, wasu ɗaya ne abu da ya faru na yana neman ya yi 150 years, 150 years. Ya samar da na duba shi, wanda suke shan su wanda su ƙwararru ba, suna duba shi da shi, ana auna shi a kuma sannan yana cin abinci da yake da sauransu, ko kuma ana ƙara masa abinci yadda aka ga ya dace da yadda zai iya daɗewa da. Suka gama duk wannan, sai kuma ana ba shi magunguna da dai sauran abubuwa. Da ya zo ya wata rashin lafiya, sai aka ce likitansa ya yi sakaci, wanda ya bari ya mutu da abin ya aka ɗauki likitan shi aka buga kotu. Aka dinga jayayyar likitanci shi ne suka ci kuma ba ka ta da ya zo ba da magani, a wajen ba da magani ya mutu ne mai yiwuwa. Kuma da aka faɗa ba zai iya mutu a wani shekaru ba, domin ya mutu a shekara 50. Kuma bai kai ko rabi abin da yake so ba. Ya yi shekara 50 kawai, kuma ga ci ƙwararru, ga dukiya, ga komai, amma kuma bai kai shekaru 150 da yake so ba, shekara 50 kawai. Suka ce wata mutuwa ba ta gaskiya ba ne. Bai kamata ya mutu a wannan lokaci. Sakaci ne kawai.
Suka buga abin nan a halittarsa mutu. Ƙarshe sai da aka ba shi shekara kuma aka ɗaure shekara. He was detained in prison because of the death of his master. Said he carried death in the course of the death. He shouldn't have died. But what is anyone that is working why is that he die before working hard? Why should he die? And in that in life, make the world easy. But he is among the richest people. Why should he die? He said, he is able or should be jailed for almost 4 years. So you can see, this is how he or when you translated in the name of Allah. But the verse, that verse says, life during their life, or their last life. We see them. Allah shi ke riƙe rayuwa, ya hana su ci gaba da rayuwa. Ya ce wanda ta lam tamutu fi manamihim, ran da ba za su mutu ba kuma idan mutum yana kwanci shi ma kamar mutuwa ne, ba amma shi ma kamar mutuwa ne. Idan aka cire, idan mutum yana kwanci ana cire mutuwa. Shi yasa ya ce wanda ta lam tamutu fi manamihim, wanda ba za su mutu ba aka cire musu rai. Da haka idan mutane sun kwanta bacci duka Allah yana kamar haka yake. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Sai ya riƙe wanda ya kaddara musu mutuwa. Sai ya riƙe. Ba za su tashi daga bacci ba ke. Initially kowa an karɓar shi a jiki. Amma kafin gari ya waye, wanda Allah ya kaddara ba za su kai goben ba, sai ya riƙe su, ba za su tashi daga bacci ba. Sai su wuce. Wa yursilu al-ukhra, sai a wanda muke su daidai. Sai su tashi, kowa ya fara ci gaba da He will release the rest and see those that left their appointed life. But the rest will be released for their continuation of life till their fixed time. Sauran su za a ba su ci gaba kawai da amma sauran da ba za su kai lokacin da aka yi sallah ya sai shi ba aka kira sai ya zauna tashi da matsayin sa sallah ya domin muna ci wanda aka sani da an karɓi ranmu a bacci da abin da ake nufi shi ne ɗan adam ya gano cewa Allah madaukakin sarki yana ba shi dama za ka rayuwarka ya The life of the law of Allah for you to utilize very well. Because there will be a time when you will be akwai lokacin da zai yi ba shi ne ya zaci ci gaba da karatun da jiya sai Allah ba ta sarki yake cewa Daga cikin waɗanda Allah zai musu rahama, ya ba su aljannar da take da faɗi ɗin nan, take da girma wanda ya kwatanta girman da faɗin sammai da ƙasai. Ita aljanna sai an wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, amma a je aljanna. Wato an wuce, an yi sama ta bakwai kafin a je aljanna, kafin kuma a tafi al'arshi. Tana sama al'arshi, amma kuma tana sama sama ta aljanna. Wato wannan wani dunkulallen abu ne wanda a cikin sa ake tafiyar da wannan rayuwa ta da duniyar da take. To amma ita aljanna an yi ta ne kawai wurin jin daɗi. Ba wani abu da jin ba ko jin daɗi a duniya, ba wani waje na dindindin jin daɗi. Ko ba wajen jin daɗi duniya da na lokaci ne. Saboda haka sai Allah ya ce daga cikin halayen waɗanda suke samun aljanna, ko daga cikin sifofin mutanen da ake ba su aljanna, akwai wallazina idza fa'alu.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, da waɗanda suke idan suka aikata alfasha, wato mummunan abu, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan ta hanyar barna ko saɓon Allah ko cutar ‘yan uwansu, zakarullaha, sai su tuna da Allah, suna tunawa da shi ɗin nan, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta. Wato su idan suka yi laifi za su tuba kuma su nemi gafara, ba sa jinkiri wajen tuba da neman gafara. Ko kuma in shaiɗan ya rinjaye su kai wani abu mara kyau, to daga an tuna musu da Allah, an karanto musu aya, an ce Allah ya hana wannan abu, ko kuma an karanto musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne zakarullah. Idan suka tuna ko aka tunatar da su Allah, ko su da kansu suka tuna ko kuma aka tunatar da su, to kowanne ya faru da shi wannan, za su yi amfani da tunanin da suka yi ko tunatar da su ta yadda za su aiki da abin da Allah ya ce, ko kuma abin da aka gaya musu annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sai su yi su nemi gafara. Saboda haka sai su nemi Allah ya yafe musu. Ma'ana sai su nemi Allah ya yafe musu da nufin cewa ba za su ba, kuma su yi nadama abin da suka aikata da ya wuce, kuma su bar abin da ya mutum ya bar aikata abu, sannan kuma ya yi nadama, ya niyya ba zai sake aikatawa ba, sannan kuma sai su nemi kuma Allah ya. Masu yin haka sun san cewa lalle wannan abin da suke roƙa ke yi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, babu wani mai gafarta zunubi sai Allah. Ba ne ba mai gafarta wa shi kawai ne. Saboda haka daga sun tuna da shi sai su roƙe shi gafara. Kuma dan sun san shi tawwabur rahim ne, shi ne mai karɓar tuba ne kuma mai jin ƙai ne, ya kawai sai su roƙe shi, shi ne gafarta su. Ai la yadkhuluha Ba wani mutum da ke iya gafarta sai Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka ne ma إذا صدر منهم ذنب أتبعوه بالتوبة. Idan suka aikata wani zunubi, sai suka gano kuma wannan kuskure ne ko zunubi ne ko laifi ne ko aka gane, sai su bi shi da tuba na gari. Kuma sun yi niyya ba za su sake yi ba, kuma sun yi dama abin da suka yi, kuma sannan Allah ya. Idan kuma akwai haƙƙin wani da suka ci, sun mayar mai da sun cuci wani, kamar dukiya ne, sun mayar mai da dukiya. Idan kuma ba dukiya ba, sai su nemi su ya yi gafara. Abin da suka yi na cutar. Amma wanda ya yi ba, that is the reason they go in people life of Allah, what they are the people that have been mentioned that Allah the whatever they or transgress their Whenever they remember Allah subhanahu wa ta'ala, فظلموا أنفسهم or they love their own self by doing their innocence or by causing harm to others or by cheating others or by committing an offense which is haram, ذكروا الله, once they remember Allah subhanahu wa ta'ala, easily, or ask Allah subhanahu wa ta'ala because they believe that no one can do better. No one has the right to forgive except Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يصروا على ما فعلوا. Not to continue that. Ba sa ci gaba da Allah ya ko kuma mutum ya ci gaba da ya ce nan gaba zai tuba. Dama yana yin ƙoƙarin ya tuba, ba bai taɓa ma tuba ba, sai ce sai nan gaba. Ko kuma ya tuba amma kuma sai ce zai sake ci gaba da yin aikin da bayan tuba, ko kuma ya ce ai Allah mai gafara ne mai jin kai. Haka ne, Allah mai gafara ne mai jin kai, amma ba a so mutum ya matsa ya aikata laifi wanda ko ya ɗauka cewa ko yaushe zai iya tuba, saboda haɗari. Tunda ita tuba da kuke gani, tuba da kuke gani, dama ce Allah ke ba mutum. Idan mutum ba shi da rabo, sai ya yi tuba har zuwa ƙarshensa. Kuma Allah ya riga ya cewa ba a tuba, ko Allah bai karɓi tuba wanda za su ta kai su zai yi tuba su tuba zuwa ƙarshen Allah baya karɓa. Saboda haka, idan mutum ya tuba sai ya tuba na gari. Wannan kuma zai bar aikata abin nan da ya yi. Bayan nan, ya nemi Allah ya bayan ya wuce ne nadama, idan ya dawo akan abin da ya yi shi. Sannan bayan nan kuma ya yi niyyar ba zai sake yi ba. To stop committing the offense at that very time. We won't waste any time. We say tomorrow or next tomorrow or next week or so, we stop it at that time. Immediately, we remember that Allah is to turn away from that offense and we run away from the people that even if they are Have a relationship to meet that, to meet have Why did I forgive? Why did I Why allow the devil to or confuse you or deceive you? Will not justify the or will be angry with you. Not only that, you will wish not to meet him again. You will have the feeling of not to come back again. Zai samu wannan dole a cikin zuciyarsa cewa kuma amma in case you found yourself
Idan misali sai mutum kuma ya zo sai aikata
wannan kiyaye ba kayan ba, amma dai kada mutum ya zama da niyyar saidawa. Sannan in akwai hakkin wani sai a bayar. Idan dukiya ce mutum ya ci na wani ko dukiyar wani ya ci masa, sai ya mayar masa da dukiyar. Kuma ba lallai ne sai ya gaya masa cewa ya cuci ne. In akwai hanyar da zai iya dukiyar ta koma wajen wannan mamacin, ya gano cewa ya cuci wani, don haka ne Muhammad ya faɗa da wani alamu da shafi cewa shin dole ne sai ka je ka ce wani na cuce ka kaza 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 na kaza. Insha Allah. Yanzu ko abin da ya koma haka cewa na masa ba kawai wannan hakkin ne ko kuma ga wata da muka
Wato wani language ne wanda zai sa ya iya kawai abu yadda ba sai lalle an gano da ba yadda ne za a yi ba. Da akwai wanda yana jin wannan don ba ita ba za ku fara da shi ne kuma da shi kuma kama ka ba shi ba inda shi lokacin da za a ba shi shi ne da bai ya ga ba kuma sai da wani cikin gawa yadda ba ka kuma wajen mutane cewa kuma shi ne ba ya maka yake gaba yadda za ka nuna ma ya ce mutum ya kuma sai da shi da yawa da bai shi ne mana kai maka shi ya kuma da ya taimaka ba tun da ya kawo maka ya ce maka babu ɗan dawo lafiya ba ka sani ba. Unknown to you. So, our people da maka ya kawai sai ka shi ne ce maka ga wani fa'ida da ya shigo wannan kai ma da ba ka ne wani dogon bayani da ke kaga ai kamar ya maka sani ne na amma idan mutum zai iya fahimta, yana da ganewa, yana da wayewa, za ka iya mishi bayani ya gane wani business da muka yi da ke da kuma da muke tsakanin Allah miliyan 1 aka samu. Sai gaya maka ce to amma sai ba ka 200,000 kuma ya hawa gaba da 500. Kai kuma za ka fito da shi ya gane ba za ka gane ba. To amma yanzu imani ya zo, tsoron Allah ya zo, ya ga cewa ya kamata ya kuma ya kuma
Da aka yi cikin gari da da ba da ga cikin ka ya wanke kafi. Kaga akwai wahala ba zai ya kama ko ba kowa zai fahimci haka. Ko kai kana da mai kana son ka yasa, ba kowa zai fahimci haka. Saboda abu ne yake da yawa kuma yan gida da ɓata abubuwa da kuma wannan ma zai iya ɓata wani relationship da wani kuma zai iya da haka asirce ɗin asirta abu da ko kuma mutum ya zama to ka cuce shi, amma dama ba ku san juna ba, kun haɗu ne kuke harka ne a wani lokacin da kuka san juna. Bayan kun gama, wani ya cuci wani ko ba su san ba, amma kuma wanda ya cuta yana so ya ba ya za a yi? Kuma ba san da za a ba. Ko da kana duniya, kana duniya kuma ku san da za ku haɗu, domin ba ku iya sanin ba kuma ba da shi ba, ko kuma ba shi ta yi ma a wata ƙasa ne. Ya ce still ne za a iya ba. Idan ba za a iya gano mutumin ba, to idan yana da wani ɗan uwa da za a iya bin wajen su, ko su wanda ba za a iya babu duka, za a iya kaiwa baitul mal. Akwai baitul mal da mutunci a kai a ce wannan dukiya an kawo ta ne domin neman lada, ladan da za a yi amfani da shi ga wani bawan Allah, wani bawan Allah. Ba da dukiyar da nufin Allah ya ba shi lada. Ko kuma in ba baitul mal, za a iya aikin alkhairi da dukiya da Allah ya ba wa. Idan kuma idan bayan ka gama yin aikin alheri da shi, ka je ka yi kuma da kuɗin shi wani ko kuma bayan wata 3, yanzu idan za ka mayar mishi da haƙƙinsa, to yana da choice, yana da zaɓi. Zai iya ci, za ka iya biya maka kuɗi ba na yi tunanin za mu haɗu da kai ba. Ya sa kuɗin da ke wajena, da kuɗin ka wajena ne. A ka san da su, amma kuma ka fi ajiya, amma kuma ka san ba san cewa za mu haɗu ba. Ba mu yi da wata. Saboda haka yanzu na riga na sa aiki da shi sadakatun jariya wanda za ka ci gaba da samun lada ko da ba magana. Na sa a cikin bohol na wannan miliyan 1. In ya ga dama shi ne ke na alhamdulillah ya yi. Idan ya ce wa ya sa ka, ina da bohol da ya ka ba ni sa ka ba. Ni za ka nuna ma amma aikin ka fara kai da ke ka fara da za ka ko wani ka ko kuma ya ce gaskiya ni ina son ka, ina da amma kuma ina son ka. Ya ka abin da nake gani za ka yi wani aikin da ya yi, amma mu raba aiki rabin lada ya tafi wani abu ne ya aiki don mai ya zama kuma ya ka haka yanzu za a raba maka ladan idan kiyama sai a raba maka ladan. Amma ko da zan je kiyama zai ce ka kuma duniya shi ne ya ya da yi na adam ba. Amma abin da yake so nuna da shi ne yana da zaɓi da ya yarda cewa ka yi amfani da dukiyar ka.
Dalilin cewa in samu lada ta kai sai da wannan da wannan ka san da ya san da haka ma wanda ka cuce shi bai sani ba ma za a iya masa shi. Amma idan aka haɗu kuma ya ce a bashi kayansa, ko kuma ya ce a raba, sai idan ba za a kira shi asara ba, a raba riba, tun da an yi abin ya yi riba ne. Ba zai ce ba a raba wanda ya ba sai dai a raba riba. Tunda an yi amfani da wannan ne, ko ba da haka sai ka ba shi da ya ko kuma ka ce to yanzu dai ba ku nan da lokaci kaza, ni yarjejeniyar lokaci kaza ba ba. Duk dai wani yana daga cikin abin da ya shafi tuba idan an saba wa Allah. Saba ba wai kawai aikata laifin da ya shafi Allah. Akan iya saba Allah ta hanyar cutar da wani. To shi yasa sai muka hana magana. Saboda haka Allah ya ce, "Aw zalamu Allah ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون." Haka ci gaba da aikata wannan laifi na yin da wani na sani. Idan ya ce guda ta or the thought of that one should be not on your best or Islamic and also you should have a feeling to enact that the or and also you should at the same time feel not to commit someone's community from going into that. And lastly, you should who have qualified if it's money, or you ask for Allah said, أولئك
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Wanda ya kashe wani, to ɗan uwansa suna da haƙƙi a kansa. Idan yana so ya tuba, zai je wajen ɗan uwa dangin wannan da ya kashe, ya ce musu, ga ni nan, ni ne na aikata wannan laifi. Ya gabatar da kansa ce shi ne wannan laifi, amma ya tuba zuwa ga Allah, yana so su ma su yafe masa. Dan haka yanzu ga shi ya zo, ko dai ya fi masa, ko kuma a ɗauki fansar kashe shi ma, ko ya biya diya. Shi ne diyar rai wanda a yanzu sama da miliyan 200 ne. Ko kuma raƙumi 100 a yanzu haka. Ko kuma ya doki dabbar ko masa ko ma hukuma ta farko mai da kai. Saboda haka akwai haɗari a cikin wato batun mutum ya yi wannan laifi. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin da bayanin Cewa masu saɓon Allah wanda idan suka tuba suka koma ga Allah, suka daina aikata zunubai, to ula'ika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim. Waɗannan mutane da suka zama na gari, suka tuba zuwa ga Allah, suka daina saɓon Allah, suka koma suna aikata ayyukan ƙwarai, lalle su nan jazaa'uhum maghfiratun, sakamakon su gafara ce daga Ubangiji. Wato Allah zai yafe, zai kare su da shiga wuta, shi zai yafe musu. Allah will protect them from the fire. Allah subhanahu wa ta'ala will forgive them their transgressions. وجنات تجري من تحتها الأنهار. Sai a ba su sakamakon gidaje wanda ni'imomi na ƙoramu suna gudana. And Allah subhanahu wa ta'ala will bless them with the fruit of a wonderful life, the villages of which rivers are flowing under. خالدين فيها and they will dwell there, the enjoyment will not. ونعم أجر العاملين. And best reward they will not get reward as much. Babu wani sakamako da zai kai na mutane masu aiki, domin Allah ya ce zai ba su gidajen aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashi, wanda kuma ya ce za su dawwama a ciki. Babu wanda za su, ma'ana ni'ima ba zai ƙare ba, ba za su ƙare ba ni'ima. In aljanna suka shiga za a ce musu kun shigo gidan dawwama, ba za ku taɓa shiga gidan ni'ima ba. Wato kun shigo cikin jin daɗin da zai ƙare. A ce kuma daga yau ba za ku ƙara baƙin ciki ba, za ku sake shiga wani wurin ciki na rashin lafiya ba, ba ciwo, an daina rashin lafiya. Daga yau ba rashin lafiya. Yasa ba asibiti ma can, ba a ciwo da ake ba asibiti ba, ba a ciwo. Sannan kuma zai ce, Ubangiji ya ce a sanar da ku cewa za a ciyar da ku, za a ciyar da ku ni'ima ne, ba za a sake muku azaba ba. Kuma Ubangiji ya ce a gaya muku, ba za ku sake tsufa ba. Sannan ya ce a gaya muku babu mutuwa. Ba tsufa, ba mutuwa, ba talauci. Kuma mutum ya ce ai babu shi a duniya. And you will not get this Your life here is temporary, is temporary life. Everything here is temporary. It has a ending time. So that is why you can't compare your life where you will know that you are here only for enjoyment, or you are to enjoy yourself only, or you are to live without. No disease will visit you again. You will not face anything worry. Allah will You always happiness over challenges, overcome. In fact, your life will always be stage. Babu yadda za ki mutum And there is no way out. Allah promises you that you will not die again. The basis of law on that your life will continue endlessly. So death will not visit you.
But the angel of heaven. Ba mutuwa saɓanin duniya. And there is nothing like old age. You live a beautiful life. Rayuwarka za ta zama ɗanya ne a cikin ɗanyen taka za ka ci gaba da rayuwa. Ko ka kai shekara miliyan misali, za ka saboda ana renewing life ɗin ka ne. System is not like one here. Wannan shi system ɗin da duniya na rayuwa an yi shi don temporary aka tsara shi, amma shi wancan an tsara shi baya tsari. Ya sa ba kashi, ba fitsari, ba bayan gida, ba majina, ba duk wani abu da zai ba wa mutum ba zai tashi da fitsari ba a wancan lafiya. Annabi Muhammad, wannan hadisi shi Sahih Bukhari wanda suke Sahih Muslim ko kuma sun da sauran duka hadisan da suke magana cewa rayuwa tana da bambanci da wannan, ta yadda ba a kashi, ba a fitsari. Escalator da mutum zai dinga zama kamar shi bai da kamshi yadda turaren ne. Respect the entire thing. Don ko da ta ba da ba ba haka ba ne. We expect it like it's wet. In form of it's wet, and that will be scenting the most beautiful odor. Za ka ji ƙanshin wanda ya fi kowanne ne scenting one. More than that of fiye da na the mist of environment. Saboda haka rayuwa sai wanda ya je ya samu ya gani. Allah ya samu kuma za mu samu jin daɗi. To kuma ba za a samu jin daɗi ba sai an yi ayyuka na gari, an yi ayyuka na ƙwarai. Allah ya sa mu yi ayyuka na ƙwarai. Ya kare mu daga munanan ayyuka. Ya sa mu zama masu yawan tuba. Shi ne ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Waɗanda sakamakon shi ne gafara daga Ubangijinsu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da kuma aljanna da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma in suka shiga ba za su fito ba, za su ci gaba da zama ciki. Ko kuma ni'imomin da za a ba su za a ba su daga baya. Amma duniyar nan za a iya ba ka ni'ima ka riƙa dabara ba cikin duniya. Na taɓa ganin wani mutum ya wuce yana maganganu cewa aka ce ai da kuma yana tafiya rigar shi a yayyage da takalmi face-face, yana cewa wannan wayannan ma ni'imomi na ne, sannan gidajen can nuna wayannan ma ni ne ko bai gani ko sun ce nan ashe da ya kuɗi sosai. To sai ya samu jarabawa, sai ya talauci, kuma da rashin gidan ya zama kawai ya buɗe duk abin da ya gani ce nan. Wannan duniya ne, amma can abin da aka ba ba a ƙwacewa daga baya. Ba za a ƙwace maka ba, shi za ka ce hatta da kuruciyar ka ba za a ƙwace. Zaman ka matashi za a baka shi zaman ka matashi. Mata za a ba su a mata mutane ba za ta zama da wasu kuma ba na mace. Ba za ta dawo wasu kuma ba. Don mace ne yadda take akwai lokacin da zai a duniya kenan, amma a can ba wannan. Yasa wata mata ta zo da za ta sallama, Na zo ne ka roƙa min Allah. Ya ce mata, ai iri ba za su shiga aljanna ba. Or or like this. To make such a thing, she started crying. She entered the house, crying, crying, crying. Aisha radiallahu anha met the woman and inquired, why is she after the or what the Prophet he said, that is not what the I'm telling you that what he's telling you is that your life will be renewed. You will turn, Allah will turn your life, will renew your life. You will appear here as a beautiful lady. You will never lady of paradise. Started laughing there. Turn crying into laughing. Wato lokacin da take kira ya ce ba ce ina son roƙa na ta shiga aljanna, ce ba irin da shiga aljanna. Sai ta kuka, tsohuwa ce ta shekara 100 wajen 100 ko casa'in wala ta shiga gida tana kuka. Sai ma ta ce ta ce me ya faru? Ce abin da kuke da na ce roƙa ne da wasu mata magana ya ce ba shi ne na ganin ni ba ta amfani, rayuwa ta ba ta amfani. Ce ai ba haka yake nufi ba, yana nufin cewa sai an canza rayuwar za a mai da ke ruwa na shiga saboda ta ji cewa shi saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ni'ma ajrul amilina, lallai ma da sakamako wato masu aiki suna da babban sakamako, kuma ne za su samu wannan sakamako na aljanna. Da haka sun yau da suke aiki mai kyau a wani gida ne. Allah ya sa mu cikin. Allah ya kare mu daga tabewa da asarar rayuwa. Shi yasa mai hankali abu na farko da yake nema shi ne aljanna kafin komai. Mai hankali. Aljanna ita ce farko abin da yake so kafin kowane abu. Ita ce farko. Duk abin da zai raba shi da aljanna mutum zai yarda. Ba zai yarda ba wani abu na duniya zai raba shi da aljanna. Ko mene ne idan zai raba shi da aljanna, to shi wannan abin zai iya rabuwa da shi ya manta da shi dan ya samu aljanna. Ya hankali. Mara hankali shi ne wanda rasa yake so ko zai raba shi da aljanna zai bi, ko abokai ko kawaye ko za su raba shi da aljanna zai bi, za ta bi su. Wannan mara hankali. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Sai Allah ya ce
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yanzu an juya magana kuma ana ƙara jan kunne, an dawo da magana ta fuskar neman mu kiyaye sosai kada mu shiga cikin waɗanda za su yi asara a duniya. Domin idan mutum ya zaɓi saɓa Allah ko ya zaɓi kafirci ko mutunci ko kuma ya zaɓi munafunci ko fasikanci ko wani aiki na zunubi ko saɓo, to ya kama hanyar tabewa, kuma tun a duniya zai samu matsala, ba sai ya je lahira ba, tun a duniya zai samu matsala. Shi yasa za mu ga most of masu aikin saɓon duniya za ku ga sai sun zo mutuwa suke confessing ko kuma suna faɗin wasu maganganu waɗanda suke regretting da su a yanzu, wanda da za su zo suna faɗa da Da ba su yadda ma sun yi abin da suka yi a rayuwa, da ba su yadda shi ɗin ya yi amfani da su. Duk yawancin mutane waɗanda suke sabon, suka rungumi sabon Allah, ya za mu ga yawancin su, za mu ga shi ɗin suke bautawa mafi yawa. Musamman irin masu su da yawanci dama ne ma suna bayyana cewa shi ne a kowa. To yawancin ire-iren waɗannan, Allah yana yawan nuna musu miyagun shugabanni, miyagun mutane waɗanda ke kashe cikin jama'a, ko waɗanda shi ke amfani da su ta fuska daban-daban yake fitar da mutane ko ya shafi mutane. Akwai su a cikin ko'ina, akwai su a cikin sassa daban-daban na rayuwa. Miyagu waɗanda aikin su agents ne na shaiɗan. They are agents of devil. Devil is they are working for the shaitan. Deluding people, misguiding people, confusing people, causing people here and there, misleading people from the mercy of Allah. By including them in one thing or the other. To, saboda haka, nan su ne da Allah yake cewa
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana gaya masa da shi da sahabbansa cewa bayan an samu wanda suka wuce, ai an samu mutane da suka wuce, wanda kuma wanda mutane abubuwa suka faru, musamman ma waɗanda suke taurin kai. Suna da yake cewa ai farko sun gabata a bayan hanyoyi da ɗabi'u daban-daban ko kuma mutane da saboda haka, amma Allah bai ƙyale su ba, don haka fasiru fil ard, ku yi tafiya a ban ƙasa, kai fa kana, duba ku gani yaya ƙarshen masu ƙaryata Allah yake kasancewa. Annabawa sun zo daban-daban, wasu mutane sun yarda da su, wasu ma ƙaryata, ko kuma cikin mutane su wasu suka yarda, wasu ba su yarda ba. To ƙarshen waɗanda suka juya baya suka ƙaryata, ko suka kafirce wa annabawa, ko suka ƙaryata su, to ƙarshen su baya yin kyau. Mafiya yawansu sun azabtu ko kuma Allah ya azabtar da su a baya, ya dirkake su a baya. Wasu su minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, ya ce kowannensu mun mallaka masa iko. Shi da muka ba shi iko sai ya mutu, sai ya mutu, ya mutu. Mun tura musu Annabi Musa, ya zo musu da saƙon Allah, ya kira su zuwa ga Allah. Yana kiran kansu Muhammadu bai koma su zama bayan su bauta wa Allah, suka juya baya, da suka ƙi da suka taurin kai kuma suka ci gaba da ɓarna a bayan ƙasa. Sai ya ce to kowanne su kama da dalilin sa kullum akhadna bi dhanbi, kowanne wato aka ba shi wata za a bai saka ba shi. Allah ya ce daga cikin su akwai wanda muka aika musu da iska da tsawa, akwai wanda muka aika musu da karewa sauti, wato sauti mai iska da cikin haka. Sannan kuma daga cikin su akwai wanda sallan ƙara ne wancan iska kamar tsunami. Tsunami na farko shi ne wato guguwar amma kuma wanda tana ɗauke motoci da shanu da bishiyoyi tana ɗauka da kafin gida, kafin gida ta gida ma kafin cikin wanda ke da kwani. Sai muka tura kai wanda tsagwaron ƙarar ne. Akwai wanda aka halaka su, akwai kuma wanda na aka wato kamar yadda daga cikin saƙon da muka da wanda nutsar da shi a ba wanda ya dawo da cewa yanzu ya kuma Musa ya yi.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Qala.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Ya ce yanzu ne za ka ce ka tuba bayan ka saba a da saboda me? Saboda shi ya yi saba wa Musa da sai da ya zo shi ya ga alamar zai nufi, sannan ne ya yi mai da kuɗi kuma yanzu ya zama shi masu ya kashe yanzu bayan ka saba a da to ana son ka saba bayan ka Allah ya ce, to mu yau za mu tsere da kai.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ga yawa daga cikin mutane suna wato rafkanuwa daga bin daga riƙe hukunci ko ayoyin, wato da yawa suna sakaci da suna rafkanuwa su manta da abin da zai biyo baya, sai su zama mutum da suka yi. Allah ya ce, lallai ni zan tsere da kai da jikin ita kuma da liman khalfaka aya ba ka ba. I will save you and preserve your body for the next generation. Don waɗanda za su zo su ce ai ba Allah ne ba. Sai Allah ya nutsar da shi a ruwa. Sai ya ce ya kuma yanzu shi ya dawo ya miƙa wuya zuwa ga Allah. He repented, but unfortunately it was at the late hour. So Allah rejected his people from hand. Allah refused to accept him. He said, "I'm going to deal with you. You must go to the die, but your body will not perish. I will preserve it." I will save you when you preserve it. Tunda bai ba bai testify tunda ya ce ana rabbukum da I will Da kuna bautar gumaka da yawa, ni ne ogan alloli, ni ne. Allah ce to yau za ka shi yasa a Ibn Usaimin a cikin sharhi da ya yi na hadisin da wanda ya magana a kan batun tuba, wanda shi kuma Imamu Nawawi kusan ya kawo cikin tuba guda ba a yi Allah guda ba. Shi da ya zo sai ce to abubuwa za su iya kaiwa shi. Ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi ne ya ce mutum ya tuba kafin mutuwa, wato kafin rai ya ya kusan mutuwa ba ya ga alamar mutuwa. Kafin ya kai stage mutuwa da mutuwa, ya bari ya shiga stage mutuwa ya mutu za ta. Na shida kuma shi ne ce a yi kuma da Allah. Saboda haka a wannan aya Allah yake cewa ranar babu wa fasiru fil ard. An yi zamani daban-daban da mutane daban-daban cikin duniya ke tawaye. Amma ku yawo duniya ku gani, fanzuru kaifa kana je ku gani yau ƙarshen masu karyatawa yake kasance. Allah ya shimfiɗa bayan ƙasa ta yadda a yanzu sai dai a karanta tarihi, amma ba ka ya raba shi. Duk wanda ya zo da yanzu baya duniya, raba shi da don wanda ke shi ba kowa ba ne ba. Yanzu ma duk wani sun cinye naman da ya zama ƙasa. Don a nuna wa duniya cewa shi ɗaya ne, shi ba kowa ba ne. Shi ba kowa ba ne. Allah ya kowa. Allah ne ya samar da shi da za ka ba wani ne mai ƙarfi sai Allah. Shi ne mai iko na gaskiya. Duk wani mai iko ƙasa yake, Allah shi ne sama. Saboda haka ba za ka yi sama. Insha Allah, wannan Tsaya Allah yake cewa ya tara kuma kada abin da ya samu na bayan da kuma fushin Allah yi ƙoƙarin yin aikin da abin da ya samu na rahama ba wa dacewa irin hikimomi da aka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jawo mana Allah. Ranar kiyama za mu tashi cikin masu farin ciki wanda su suke walƙiya cikin ƙamshi, cikin ƙamshi, wanda za su zama ana cikin kamar da hadisi ya nuna cewa al'umma za a wuraren alwalarsu suna ƙara walƙiya da ake wato daga na ga sun gane ne za a wata sannan kuma Allah ya da saboda wuraren suka gani da wata ba sai ya wannan rayuwa awa 5 na lahira ba saboda za ka yi da awa 5 na lahira tunda idan ka yi shekara 100 to ba ka kai awa 3 na lahira, awa 2 da rabi ne. A kan shekara 100, ka shekara 100 ne za ka yi awa 1. Kai ci wannan ke da duniya ka kai ba awa. Kaga ai akwai buƙatar mutum ya nemi samun wancan ni'ima kawai wanda kake fitowa kuma su ne mai Allah ka ce da Allah ya sa ko da zama masu dukiya, masu kaza, masu kaza, ya zama abin da zai raba mu da aljanna. Zama ko ka kowa ko amma aljanna da tana nan za ka saka cikin ta ba. Ita ce abin da kake so ka kasa shi ne kayan nasara. Amma duk abin da ka mallaka a duniya ba wannan ba za ka samu da shi ne. اللهم صل على محمد محمد وعلى إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. Shugabannin ya musu jagoranci, ba su ikon yin adalci, ya sa musu tausayi na zukata, ya sa su gano cewa ana cikin wani hali na tsanani a ƙasa, ya sa su san cewa inflation da aka samu a abubuwa ya jawo rayuwa kusan da ya ƙara zama very high. Musamman kuma su ɗauki matakan da za su sauƙaƙa wa al'umma, musamman ya zama to rayuwa ta yi sauƙi, domin idan rayuwa ta yi sauƙi shi ne za a ji daɗin mulki. Amma waɗanda kake mulka suna cikin wahala, ba za ka ji daɗin mulki ba, kai ma za ka je mutane. Saboda haka kowane shugaba ya yi ƙoƙari, in kai gwamna ne a jihar ka a samu kuɗi, kai kuma shugaban ƙasa hakkin mutum miliyan 100 yana wuyanka. Kaga ce ran kiyama za ka fi aikin mutum miliyan 100 ko? Za ka yi kaga ya yi wa aiki about the rights of 200 to 200 million people is not an easy mission anyway, and the answer will not be so easy. Honestly, we must stand up and work. We must struggle to be able to fulfill this obligation or to render this service or to give back the trust that is or to fulfill the obligation rested on a good leader. Wannan abu aiki ne babba, ba kuma sa ya masa Allah ya sa shugabanni su zama tsoron Allah saboda Cewa zunubi da ake yawan aikatawa yawa. Idan barna ta yawa a cikin jama'a, sai matsaloli su ƙara yawa. Allah ya riga ya faɗa ba su kuma sai mu ce Allah ya yadda Allah ya yi cewa abubuwan